Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 56, na marubuciya Naina Kedi. Salama ɗauke saman leɓɓanta ta ƙarasa cikin katafaren falon wanda ya sha kayan more rayuwar duniya. Can saman royal sofa ta hango shi zaune yana ga system a gaban shi yana sarrafawa. Yana sanye cikin t-shirt black kala da kuma wando black shi ma. Ƙarasawa ta yi sannan ta ɗaura tire da ke hannunta saman glass center table da ke falon. Sannan ta zauna a saman royal sofa one seater tana kallon yayan nata cike da farin ciki. Yanzu dai daga ƙarshe ga yayan Malik ya dawo gida. Za ta ci gaba da kawo masa abinci kullum kamar dai yadda suke a baya. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya Malik, good morning, fatan dai kana lafiya." Ta yi maganar cikin washe fuska. A hankali ya ɗago da kyawawan idanuwan nasa yana kallon ta kamar sakanni 2 sannan ya amsa da faɗin, "Ba na lafiya, sai yanzu kika ga damar zuwa ganina ko? Gaba ɗaya jiya ina ta saka ran shigowarki amma baki zo ganin yaya Malik ɗin naki ba. Kowa ya zo ban da ke, hatta Naina da ke fushi da ni ta zo mun sha fira." Kama baki Afifa ta yi cikin dariya ta riƙe kunnenta duka biyun sannan ta ce, "Please yaya Malik nawa, afuwan, wai dama fa na bari ka huta ne zuwa yau fa." Ƙayataccen murmushi kan Malik ya saki sannan ya amsa mata da, "Afifa ta, ni ma da wasa nake, sauri ki saki kunnen naki kar su yi ciwo, kin ji ta gidana?" Murmushi ta ma ta yi tana faɗin, "Godiya nake yayana." Miƙewa ta yi sannan ta ƙarasa wajen center table ta fara serving nashi suna taɓa fira tsakanin su biyu. Komawa ta yi ta zauna bayan ta kammala serving ɗin nashi. "Yaya Malik, ai yau tare da kai za mu ci breakfast namu domin kuwa na yi kewar cin abinci tare da kai." Ya ce, "Okay. Hakan ma ya yi daidai ai, domin kuwa ni ma na yi kewar zama na yi fira da ƙanwata Afifa sosai," cewar Malik shi ma. Gyara zama Afifa ta yi tana kallon shi sannan ta ce, "Wai yaya Malik, shin zan iya sanin abin da wannan baturen ya yi maka a ƙasar Rasha ɗin? Domin kuwa Laila ta bani labari, sai dai kuma ta ce baka ƙarasa ba su labarin ba su ma har aka tashi daga zama." Kallonta Malik ya yi sannan ya saki ɗan gajeren murmushi kana ya ce, "Zan faɗa miki amma ba yanzu ba." Da sauri Afifa ta ce, "Saboda me?" Malik ya yi murmushi ya ce, "Saboda Naina Kedi tana maƙale tana so ta ji abin da zan ce ta je ta rubuta cikin wannan shahararren labarin nata na Sarauniyar Kyau." Dariya Afifa ta amsa ta ce, "Ai babu damuwa, ka faɗa kawai domin na san a Sarauniyar Kyau Fans Club za ta saka." Ajiyar zuciya Malik ya sauke sannan ya fara magana kamar haka. "Wato kina so ki sani ko?" Da sauri ta ce, "Sosai ma kuwa." Murmushi ya sannan ya ce, "A lokacin ya so ya ƙala min wani sharri ne saboda kawai ba ma shiri, sai kuma da taimakon Allah da na wani matashin saurayi likitan ƙasa da ƙasa na samu na fito daga cikin ramin sharri da wannan baturen yake so ya tura ni. Sai kuma daga ƙarshe shi kuma wannan baturen ya faɗa ciki. Dama Hausawa suka ce idan za ka haƙa ramin mugunta to fa ka gina shi daidai ƙaurinka, domin kuwa wataƙil kai ɗin kai ne za ka faɗa ciki. A lokacin da haka ta faru ko sati guda ban kuma yi a wannan asibitin ba, dama ƙasar da ma ƙasar gaba ɗaya. Na tattara yanawa yanawa ban daddara ba. Na kuma komawa wata ƙasar Turawan, wato ƙasar Slovakia, babban birnin ƙasar Bratislava, a nan ma a babban asibitin ƙasar na aiki. Sai dai na kwashe tsawon shekara ɗaya sannan na bar ƙasar Slovakia na dawo ƙasar haihuwata, abin alfahari na, ƙasa ta Najeriya. Ina dawowa Najeriya ban tsaya tunanin komai ba sai yadda za a rage yawan cututtuka irin na mata. A lokacin akwai manyan kuɗaɗe a tare da ni.
Saboda haka ba tare da wani ɓata lokaci ba na tattaro gaba ɗaya 'yan uwana likitocin mata waɗanda muka yi karatu tare da su a can Rasha, 'yan Najeriya, mutanen Arewa har da ma mutanen kudu da ko'ina, duk waɗannan na san su kuma likitoci ne na ɓangaren mata. Sai da na tattaro su gaba ɗaya sannan ba tare da wani shan wahala ba, da yake kusan dukansu ra'ayinmu ya zo ɗaya gaba ɗayanmu. Muka tara ka da ƙarfi da ƙarfe muka fara gudanar da aikinmu a kowane ƙauye da ke jihohin Najeriya. Gaba ɗaya harkokin ayyukan namu a kan ƙauyuka muka mayar da su. Abin dai shi ne idan ƙauye ko gari ya kasance babu wasu asibitoci a ciki ko kuma akwai babu kayan aiki, mu kuma sai mu je mu ƙara buɗe manyan asibitoci a garin ko kuma ƙauye, ko kuma a kafa wani sansani na ba da taimakon gaggawa a kowane layi da kuma yanki. To dai da taimakon Allah wannan ƙungiya tamu da muka kafa The Young Gynae ta fara shahara a ƙasa har ma da ƙasashen waje. Domin kuwa abin namu ya ci gaba ta likitocin ƙasashen waje suna iya zuwa a yi da su, mu ma kuma har ƙasashen wajen muna zuwa wani lokacin. To abu dai ya ci gaba sosai da sosai, domin kuwa wannan ƙungiya sai mutane manya masu kuɗi na duniya suka fara ba da tallafi har da masu saka hannun jari. Daga ƙarshe ba gwamnati ta saka hannu ita ma aka ci gaba da gudanar da wannan shahararriyar ƙungiya mai suna The Young Gynecologist da ita. A taƙaice dai taƙaitawa, wannan shine kaɗan daga abin da ya faru bayan bari na gida. Malik ya ƙarashe maganar yana zuba kakkauran shayi a cikin kofi sannan ya kai baki, ko jin zafi bai yi ba. Shiru falon ya ɗauka bayan kammala bawa Afifa labarin da Malik ya yi tsawon mintuna kusan 11 da sakanni, sannan Afifa ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya kana ta kalli yayan nata tana faɗin, "Bode, to har yanzu wannan ƙungiyar taku tana aiki kuwa?" Ƙayataccen murmushi Malik ya saki sannan ya ba ta amsa, "Sosai ma fiye da baya, domin kuwa yanzu akwai reshikanta a ƙasashe daban-daban na faɗin duniya, don ba iyaka Najeriya muka tsaya ba, har ma da gaba ɗaya duniyar mun zagaye." Murmushin jin daɗi Afifa ta yi sannan ta kuma cewa, "Wannan a lokacin da wannan matashin saurayin likitan ƙasa da ƙasa ya taimake ka daga sharrin wannan bature ya so ya saka ka, ya ka ji?" Da sauri Malik ya kalle ta jin tambayar da ta yi masa, sai kuma ya ɗan murmushi sannan ya ce, "A lokacin ji na yi kamar na ba sa auren ƙanwata, domin kuwa ya burge ni fiye da tunanin duk wani mai tunani." Zaro fararen idanuwanta waje Afifa tai tana kallon shi jin amsar da ya bata, cikin ɗan shiga ɗaurewar kai ta ce, "Yaya Malik, amma dai ina ce ba musulmi ba ne ko?" Ya ce, "Waye ya faɗa miki ba musulmi ba ne? Musulmi ne shi mana." Ajiyar zuciya ta sauke na rashin dalili sannan ta share zancen likita. Nan dai suka ci gaba da fira cike da nishaɗi. Sai can wajajen ƙarfe 10 sannan Afifa ta bar ɓangaren Malik bayan sun sha fira. Kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, tana shiga bata tsaya jiran komai ba ta wuce bathroom, tsawon mintuna 30 ta kwashe a ciki sannan ta fito ƙirjinta ɗaure da towel pink colour. Ga wani ƙarami tana goge sumar kanta wacce ta zubo nan gaba da baya. Ƙarasawa ta yi gaban dressing mirror sannan ta zauna a kan chair, ta zauna tana kallon kanta cikin mirror. Murmushi ta yi sannan a fili ta furta, "Afifa mai kyau. Shalilan Daddy da Mr. mai kyau. Da kuma yayarta Zainab mai kyau, sai kuma yayanta Malik, sannan kuma sarauniyar kyau ta garin Abuja." Murmushin farin ciki ta kuma yi sannan ta fara shafa tsadaddun lotion a jikinta. Bayan ta kammala miƙewa ta yi ta ƙarasa can gefen bed sannan ta ɗauko wani ƙaramin suitcase, kana ta dawo ta zauna a kan kujerar. Sannan ta ɗaura saman mirror ta buɗe kit ɗin. Ɓangarori biyu na gani a ciki, ɓangare ɗaya make-up artist ne, Sai kuma jagira, concealer, eyeshadow, eyeliner, gel liner, mascara da foundation. Da dai duka wasu nau'i na kayan kwalliya duka ya haɗa. Yayin da ɓangare na biyu kuma kayan ado ne na mata cike da gwalagwalai. Kamar su agogo, sarƙa, awarwaro, ɗan kunne, zobuna da dai sauransu. Ajiyar zuciya Afifa ta sauke tana kallon waɗannan uban tilin makeup ɗin, sannan ga kuma sarƙoƙi kamar hauka. Ita fa bata cika san waɗannan abubuwan ba. Ta fi ganewa normal kayan kwalliya kawai. Ba a yi ta shafe-shafe ba. Mayar da kit ɗin ta yi gefe guda ta yi, sannan ta zaɓi waɗanda za ta yi amfani da su, ta bar waɗanda ba za ta iya ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta zauna ta tsara makeup saman kyakkyawar fuskarta, sannan ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta fito sak sarauniyar ta sarauniyar kyau. Miƙewa ta yi bayan ta kammala yin kwalliyar, sannan ta nufi closet ta zaɓi kalar tufafin da za ta saka a jikinta. Nan ma sai da ta kwashe tsawon mintuna 10 sannan ta shirya cikin atamfa dress. Doguwar gown na atamfa wacce aka mata ɗinkin fitted, rigar ta yi mata bala'in kyau, musamman ma da ya kasance ɗinkin daidai ita ne. Rigar ta zauna mata ɗamas da ita. Dawowa ta yi gaban mirror, sannan ta tsaya ta tsantsara ɗaurin ta na manyan gayu, sannan ta ɗauki ɗan kunnaye ta maƙale a kunnenta. Kana ta saka sarƙar tare da awarwaro, sannan ta ɗauki diamond ring ta saka a yatsanta na ƙarshe. Sai da ta kammala duka abin da ya kamata. Sannan ta ɗauki mayafi wanda yake pink ne da sky purple kala ta riƙe a hannu ɗaya, da ke gaba ɗaya shigar da ta shigar pink and sky purple kala ne. Hatta atamfar jikinta launin sky purple ne da pink kala, kai komai da komai na jikinta ma haka ne. Gashi ta sha wankan diamond ta ko'ina, diamond ke walwali a jikinta. Ƙarasawa ta wajen dogon stool ɗin da ke bedroom ɗin, sannan ta ɗauki handbag nata mai launin pink da sky purple. A taƙaice dai duka wankan jikinta pink ne da sky purple kala. Domin kuwa Afifa kalar da ta fi so kenan sky purple, ita haka take, komai nata bambanta yake da na kowa. Handbag ɗinta ta riƙe a hannunta na hagu, yayin da mayafin nata shi ma bata yafa ba yake riƙe a hannunta na dama. Kallon agogon ta yi ta ga ƙarfe 12 na rana ta gani. Da sauri ta nufi ƙofar bedroom ɗin tana faɗi a fili, "Shikenan kuma na san ma kowa ya shirya, ni kaɗai ake ta jira." Kyakkyawan hannunta ta saka ta buɗe ƙofar bedroom ɗin, ai kuwa tamkar ana jiran ta buɗe. Nan suka shiga jera mata hotuna da kyamarori, yayin da wasu kuma da wayoyin hannayensu suke yi. Da sauri ta kai tafin hannunta na dama wanda ya sha jan lalle tana rufe fuskarta saboda kar hasken ya mata illa. Sai hakan da ta yi zama kamar style. Ai kuwa tamkar ta ce ku ci gaba, na canja style. Haka suka ci gaba da jero mata hotuna gaba ɗaya falon baka jin komai sai ƙarar flash. Haka kawai kake ji gaba ɗaya falon ya ɗauka. Afifa dai tana hotun da ta ga hotunan ba za ta ƙare ba, cikin sauri ita ma ta shige cikinsu tana dariya ta ce, "Kai kai Anty Naina, Maisha, Yaya Yasir, Yaya Mahfuz, har da ke Laila, Yasmin, dan Allah ku daina, na gaji fa." Ta yi maganar cike da shagwaɓa. Gaba ɗaya dariya suka fashe da ita cike da nishaɗi. "Ok, tun da haka ne gaba ɗaya kawai kujeru a yi hotunan nan na ahali." Cewar Yasir cikin murmushi. Mene ai sai dai kuwa idan za ku bari a can Kano a yi, domin kuwa lokaci ya ja sosai, duk shalele ce ta janye mana lokaci. Gaba ɗaya juyawa suka yi domin ganin mai maganar. Uncle Yusuf ne tsaye shi ma cikin shirinsa na alfarma, gefensa Mr. Mai kyau ne shi kuma kamar koyaushe sanye cikin business suit maroon kala. Yasira ce da take ita ma ɗaya daga cikin yaran Uncle Yusuf ɗin take kallon mahaifin nasu cike da shagwaɓa, ita ma take cewa, "Kai Abu, ai hotuna fa kawai zami." Tun kafin ta ƙarasa Uncle Yusuf ya katse ta da faɗin, "Ok, Wato dai ke ce shagwaɓaɓɓiya, ina faɗin lokaci ya ja shine za ki jawo kamun wani shirme ko? Shige mu je 'yar jakar uba, ko kuwa na yi jifa da ke daga nan har mota. Ya ƙarashe maganar yana mai nuni da hanyar waje. Simi-simi Yasira ta zo ta wuce ta gaban shi sannan ta fita daga falon. Su ma sauran suka mara mata baya, su Laila suna mata dariya. Da sauri Afifa ta kama hannun Dija a lokacin da suke shirin fita daga ƙofar falon. Tana tambayar ta tana faɗin, ke Dija, wane ne ya miki wannan make-up haka? Sannan kuma ya na ga kun yi shiga kala ɗaya da su Anty Nena da Laila har ma da Zainab da Alisa? Faɗa min gaskiya kin ji ko? Dariya Dija ta yi tana amsa mata da Anty Laila ce ta yi min wannan kwalliyar, kuma ita ta bani kayan nan ta ce mu saka mu yi anko dukkaninmu. Murmushi kawai Afifa ta yi, ta san halin Laila tsaf, in dai ba wani abu take nema wurin Dija ba, to fa ba za ta taɓa ɓata lokacinta wajen yi mata kwalliya ba. Amma dai ko me za su haɗu da Laila ɗin sai ta ji koma menene. Afifa tana shirin magana kenan ta lura da irin kallon da Mahfuz yake ma Ummi da take yi masu Zainab bye bye. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta ƙarasa kusa da shi ta ɗan ɗingire shi, sannan ta kai tsayi daidai nashi, sannan cikin kunne take raɗa masa. Wato dai yaya Mahfuz ya kamu da soyayya ko? Amma fa kar ka damu, in dai Ummi ce, ni ɗin nan Fifa mai kyau, ɗiya wajen Mr. mai kyau, sannan kuma sarauniyar kyau ta garin Abuja, zan shawo maka kan Ummi domin kuwa muna bala'in shiri da ita sosai. Ƙayataccen murmushin jin daɗin maganar Mahfuz ya saki sannan ya kalle ta tana shirin shiga tsadaddiyar motar. Bayan ta gama faɗa masa maganar ya ce, Kamar dai da me kike so, faɗa min ina ji yanzu ki ga aiki da cikawa. Jiyowa Afifa ta tana murmushi ta ce da shi, ɗan Isa ne da kuma wannan zoben naka da na ce ka bani kaki. To yanzu iya su ma sun isa kawai. Tana faɗin haka ta buɗe motar ta shige, ita ma Dija da ke bayanta ta shiga motar, tsaleliyar mota ce sosai. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon zoben hannun shi wanda Afifa tana ce masa ya bata saboda zoben ba maza ba mata duka ana sawa, ya ƙi bata, amma kuma yau ba gobe ba zai bata saboda Ummi. Buɗe mota shi ma ya sannan ya shiga ciki, gaba ɗayansu suka shiga tsadaddun motoci suka yi, sannan a hankali motocin guda shida suka fice daga gate ɗin na gida, sannan bayan fitar su mai gadi ya mayar da gate ɗin ya rufe. A hanya Afifa tana zaune a motar da ta shiga, gefen ta Dija ce ita ma tana zaune tsit. Ƙarar da wayarta ta yi alamar shigowar message ne ya sa ta karɓa wayar daga hannun Dija da take game sannan ta duba. Message ɗin daga Mahfuz ne, kuɗaɗe ne ya turo mata 500,000. Murmushi ta yi sannan ita ma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ta tura wa Ummi duka kuɗaɗen tare da message har kaloli biyu daga ƙasa. Sannan ta mayar ma da Dija wayar, ita kuma ta ci gaba da kallon hanya cikin yanayi mai daɗi. Jayin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.